A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wa salamu ala rasulillah. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, barkamu da wani lokaci. A yau insha Allahu nake son ɗauko wani falle mai matuƙar muhimmanci a rayuwa, domin kasancewar mu mutane, to mu sani cewa akwai waɗanda Allah ya halitta wanda suke tare da mu suke rayuwa, kuma Allah Ubangiji subhanahu wataala ta'ala ya umarce mu da mu bauta masa kamar su ma Allah ya umarce su da su bauta mashi kamar yadda ya umarce mu. Waɗannan ba kowa bane face aljanu. Allahu subhanahu wataala yake cewa: "Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun." Ban halicci mutum da aljanu ba. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا نبينا محمد وعلى آله ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. بايك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Al'umma, ku sani cewa halitta na aljanu, Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci aljanu domin su bauta mashi. Shi yasa Allah yake cewa a cikin wata aya ta Alqur'ani: "Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun." Ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta mani. Al'umma, mu sani cewa lallai hakika aljanu suna yawo a cikin mu kamar yadda muke yawo a cikin su. Suna ganin mu, ba ma ganin su. Shi yasa ya kamata kowane musulmi ya kasance ya san yadda zai mu'amala da rayuwarsa, mu'amala da wajen makwancinsa, da ina ne aljanu suke. Hakika zahirin gaskiya, an fi samun aljanu a wajen banɗaki. Shi yasa aka umarci musulmi ya yi addu'a kafin shiga banɗaki. Haka zalika wajen zubar da shara, bai kamata mutum ya je wajen zubar da shara ya zauna.